Yanzu Abuja ta yi tsaf, duk jama'a suna godiya, jama'a suna godiya da zuwan ka Modibbo, yanzu Abuja na gyaruwa.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Abubakar Usman, wanda aka fi sani da Sadiq Zazzabi.
Za mu so mu san tarihinka.
Well, kamar yadda na gaya maka, sunana Abubakar Usman. An haife ni a garin Kano cikin unguwar Ayagi a shekara ta 1983. Na taso a unguwar Ayisami, a nan na yi karatu na addini. Bayan nan na yi Warure Special Primary School, na yi Adamu na Ma'aji. Daga nan kuma na je FCE, na yi diploma a Environmental Studies and Survey. And then kamar yadda na gaya maka, ina ɗaya daga cikin mawaƙa, shine a taƙaice.
Me yasa ake ce maka Sadiq Zazzaɓi?
Sadiq Zazzaɓi ta samo asali ne wata waƙa da na taɓa yi a shekarun baya. Title ɗin fim ɗin, sunan fim ɗin Zazzaɓi. So ɗan tasirin da waƙa ya yi a wannan lokacin ya sa idan za a ce Sadiq sai a ce wanda ya yi waƙar Zazzaɓi. So daga nan Zazzaɓi ya bi ni.
Kana waƙoƙi da dama, har da waƙoƙin yabo.
Yeah.
Me yasa ka ɗauki wannan layi na waƙa?
In na iya tunawa, tun kusan ina ƙarami ni mutum ne gaskiya mai son raye-raye, ina son waƙa sosai yanda ya kamata. So in ban manta ba, islamiyyar da na yi, idan lokacin maukibi waliyai kenan ko lokacin maulidi ya yi, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da ake bani dama in rubuta ƙasida ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So na fara da sha'awa, and then ka san duk abin da ka taso da shi kuma da sha'awa yana iya ɗorewa da shi. So wannan kusan shi ne a taƙaice.
A shekara ta 2017 da ta gabata, an kai ka gidan yari.
Na'am.
Me ya ja wannan abu?
To zan iya cewa siyasa ne a lokacin. Na yi wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso waƙa. Wannan waƙar ita ta zama sila a lokacin, kasantuwar cewa akwai adawar siyasa tsakanin ɓangaren Kwankwasiya da ɓangaren Gandujiya. Lokacin ɓangaren Gandujiya su ne wanda ludayin suke kan ɗau, suke kan kujerar mulki. An yi amfani da wannan damar cewar ni na bi Kwankwaso, so ya kai ga cewa har na je gidan kaso na wasu 'yan kwanaki na fito.
Amma hakan bai sa ka ji a ranka za ka bar waƙa ba?
A no, ai ka san shi gwagwarmaya dama duk abin da kake yana tafiya da ƙalubale. Ƙalubale kuma bai kamata a ce ya karyar maka da gwiwarka ba. Ko kaɗan ban je wani abu wai in ce in bari ba gaskiya.
A jerin waƙoƙi, wanne ka fi tsakanin na siyasa da sauran?
Kusan na 50-50 ne tsakanin na siyasa da na zamantakewa irin na faɗakarwa. So kusan 50-50 ne da na faɗakarwa, enlightenment kenan, da kuma na siyasa.
A cikin jerin waƙoƙi, wacce ka fi so?
Na fi son Abuja ta yi tsaf.
Za a iya ɗan rera mana?
Yanzu Abuja ta yi tsaf, duk jama'a suna godiya, jama'a suna godiya da zuwan ka Modibbo, yanzu Abuja na gyaruwa.
Wasu nasarori aka samu?
To alhamdulillahi, a waƙa dai ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. In na iya tunawa, ni ɗan talaka ne gaba da baya, kuma ko da na shigo masana'antar waƙa gaskiya ban shigo da komai ba. Abin da na san na shigo da shi mutunci ne. Amma zuwa yanzu duk abin da ake cewa na kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Rayuwa ta yi kyau kuma tana kan kyau.
Ƙasashe nawa ka taɓa zuwa?
No, ba wasu ƙasashe gaskiya.
Wane abinci ka fi so?
Tuwon shinkafa da miyan kuka, amma ɗumamansa.
Wane ne babban abokinka?
Aboki ko amini? In ka ce aboki, ni gaskiya na kowa ne, ina da abokanai da yawa. Babban abokina ko aminina shine Abubakar Haruna Ɗan Habu, shine aminina.
A cikin jerin mawaƙa da kuma 'yan fim da ake da su a Kannywood, idan aka ce ka zaɓi wacce za ka iya aure, wa za ka aura?
Gaskiya ba zan iya zaɓa ba. Dalili shine ra'ayi ne gaskiya. Ni a ra'ayina gaskiya bani da ra'ayin in auri 'yar fim. Ai ra'ayi ne, akwai wanda zaka samu ya ce maka ba shi da ra'ayin ya auri 'yar boko ko kuma wadda take aiki ko wani abu.
To ni a nawa ra'ayin gaskiya ban da ra'ayin in auri 'yar fim, sai dai in abin da ya shigo a ƙaddarar rayuwarka, destiny kenan, in ya zo a wannan to za ka karɓe shi, amma a ra'ayina ba wannan ba ne.
A cikin mawaƙa, faɗa mana manyan mawaƙa guda uku wanda ka fi kusanci da su kuma kake jin daɗin aiki tare da su.
Mawaƙa ko makaɗa?
Duka.
Ka san ai waƙa ba kamar fim ba ne za a ce an haɗu da wane da wane an yi. Kana jina? Ita waƙa za ka ga kowa da irin nasa ɓangaren. Kana iya ɗaukan wani lokacin ma baka ga wani mawaƙi ba. Amma in ka ce ɓangaren a'a wanda kake so ko kake shiri da su ko kake da kusanci da su, wannan is the best.
Abin da nake
So akwai Musbahu M Ahmad, akwai Maryam Fantimoti. So gaskiya ina da kusanci da su kuma muna shiri. Akwai Yakubu Muhammad.
Za ka kai shekara nawa kana waƙa?
An doshi kusan shekara 20.
Shekara 20.
A iya masana'antar waƙa ta Kannywood ba, an kai kusan shekara 20.
A tsawon shekara 20 da aka yi ana gwagwarmaya ta harkar waƙa, wani ƙalubale ne wanda ka fuskanta wanda ba za ka taɓa mantawa da shi?
Ƙalubale shine wannan abin da ka taɓa gaya ka tambaye ni, sorry, cewar in year 2017 na je prison saboda wata waƙa. Wannan ƙalubale ne, ba wai abin ya dame ni ba ne, a'a, daga lokacin da aka yi abin ma na fito wallahi na ma manta ya wuce, amma ba wai ina damuwa da abin ya faru ba, kawai ya shiga cikin wani tarihi da ina tunawa, abu ne wanda baka taɓa tunaninsa ba tunda ko cell ni ban taɓa zuwa ba. Ka gane, abu ya zo maka har da kwana da kwanaki, 'yan uwa da abokan arziki suka shiga cikin wani yanayi. So wannan ɓangaren kenan. Ta wani ɓangaren kuma babban ƙalubalen da nake kalla a masana'antar waƙa shine duk rufin asirinka, duk samunka, to baka wuce maroƙi a idon wasu mutanen ba, more especially arewacin Najeriya, wasu a haka suke kallon ka. Duk inda aka ce wannan mawaƙi ne, ko nawa kake samu kuma ko nawa kake da shi, a maroƙi ake kallon ka. Ta wannan ɓangaren kenan. Ta wani ɓangaren kuma wani yana kallon ka a baibai, sai ya yi mu'amala da kai sai ya ga cewar ba haka kake ba. So wannan gaskiya shine ƙalubalen da nake kalla.
Sadiq Zazzaɓi.
Na'am.
Me ya fi faranta maka rai?
Abin da ya faranta min rai shine zaman lafiya.
Menene ya fi ɓata maka?
Ƙarya.
Idan za a baka dama shugabanci, me kake ganin za ka iya fara yi wanda kake ganin cewa zai kawo al'umma ci gaba?
Shugabanci na wane ɓangare? Shugabancin mawaƙa ko shugabancin me? So na farko abin da zan fara mai da hankali a kansa shine adalci. Adalci yana haifar da abubuwa da yawa. Sannan na biyu zan ba wa harkar ilimi matuƙar muhimmanci. Sannan ma'aikatan gwamnati zan yi matuƙar iya bakin ƙoƙari na ga cewar an inganta rayuwarsu, an kyautata musu, domin zaman lafiyarsu shine zaman yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan zaman lafiyan al'umma. So zan ba wannan abubuwan matuƙar kulawa, sai kuma harkar lafiya.
To, muna so ka rera mana waƙar Zazzaɓi.
Zazzaɓi ya sauka jikina, zazzaɓi ciwo mai zafi, ciwon so ciwon ƙauna, zazzaɓi shine a jikina. A gaskiya ciwon ƙaunarki a tuntuni shi yake kama ni, zazzaɓi ciwo mai. Idan na zo furuci a gare ki kwarjini shi yake kama ni. Dan ina tsoron furucinki shi ya sa jinkiri a gare ni, zazzaɓi ya sauka jikina. Wannan shi ne.
Kana yin fim?
Ban yin fim, amma da na ɗan taɓa yi kaɗan, amma daga baya sai ya zamana babu lokaci saboda fim na mai isasshen lokaci ne. To sai na ga ba zai yiwu a lokaci ɗaya in haɗa waƙa da fim, bayan fim bayan waƙa kuma ina da ɗan wasu business ɗin da nake yi a gefe. To sai na ga abubuwan suna taruwa, sai kawai the best thing sai nace bari kawai in bar fim.
Wane fim ka taɓa yi?
Ban iya kawo sunan fim ɗin, amma na yi fina-finai da ɗan dama.
A ƙarshe, wace shawara za ka ba ɗan uwanka mawaƙa?
To shawarar da zan ba 'yan uwana mawaƙa, musamman masu tasowa, shine na farko a kiyaye alƙalami duk lokacin da za a yi rubutu, a kyautata rubutu, a ƙoƙarin saka aiki akan doron addini da kuma kyakkyawar al'adar Bahaushe. Sannan Waƙarka ta yi kama da kamanninka kuma ta yi kama da shigarka. In ka ce kai mawaƙin Hausa ne, to ya kamata a ce duk inda za a ganka to a ga Bahaushe. So babban kiran da zan yi ga 'yan uwana mawaƙa, musamman masu tasowa ko masu sha'awar shigowa, so in ka ce kai mawaƙin Hausa ne, to ka kiyaye da abu biyu: waƙarka lallai ta zamana tana kan doron gwadaban kyakkyawar al'adar Bahaushe, da kuma kai ƙoƙarin shigo da kamanta addini a ciki domin haifar da alkhairi a cikin al'umma, sannan kuma ka yi kama da abin da kake faɗa.